Sai wani yake cewa, malam, menene hukuncin yin nazarin karatun boko da wasu ɗalibai suke a cikin masallaci? Ya ce wasu ma sukan kwana a cikin. Shin wannan zai shiga ƙarƙashin ayan nan ta cikin suratul jinn da take cewa anal masajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada?
A'a, ayar ba haka take nufi ba. Ayar tana cewa kada ku bauta ma wani a masallaci ba Allah ba. Ba wai tana nufin ka ku yi wata magana ba ko ka ku karanta wani abu a cikin masallaci. Ayar ba haka ta ce ba. Ayar cewa ta yi fala tad'u ma'a Allahi ahada, kar ku bauta ma wani tare da Allah. Addu'a huna shine addu'a ibada. Kar ku riƙa kiran wani da sunan bauta tare da Allah a cikin masallaci. Amma ba yana nufin kar ku yi wata magana ba sai sallah, sai karatun Qur'ani. Ai ba haka take nufi ba. Don haka dan mutum ya je ya karanta wani littafi na boko, shi kansa karatun bokon ai shi ma wani karatu ne da ake buƙatar sa a rayuwa, zai amfani mutane. Da za ka karanta abin da za ka fita mutane su amfana da kai, wannan babu laifi don ka zo ka yi shi a cikin masallaci. Sahabbai sukan zauna a cikin masallaci suna tattaunawa har suna ambatan al'amuransu na jahiliya. Suna tattaunawa, suna tuna irin abubuwa da suka faru a jahiliya, yanzu gashi Allah ya kawo musu musulunci. Wani ya ce ai shi a jahiliya yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, wani abun ban dariya ne. Su ta ƙyaƙyata dariya ma a cikin masallaci. Wata ruwaya suke cewa har wani lokaci wasanni suke a cikin masallaci. Abin nan Alhabasha wanda suka zo suka yi wasanni lokacin sallah a cikin masallaci suka yi. Nabi yana tsaye da Aisha radiyallahu ta'ala anha suna ganin ta. Saboda haka duk wani abin da ba wai saban Allah ba ne kuma ba wai lokacin ibada zai shagaltar da masu ibada ba ne, babu laifi dan an yi shi a masallaci. Misali mutane 'yan kwamiti su zo su yi mitin a masallaci, ko 'yan unguwa suna da wani abin da ya shafi tafiyar da unguwa ko tsabtar unguwa ko tsaron unguwa, su ce bari mu yi mitin a masallaci, mu haɗu a masallaci kaza mu yi mitin. Kaga dai ba karatun Qur'ani suke ba, ba kuma wani abu ne zikiri ne suke yi ba, amma dai wani abu ne mai amfani a rayuwarsu. To ya halatta su je su yi a masallaci. Don haka ɗalibi ya shiga masallaci ya muzakara, ya bi bitar abin da ya koya don ya yi jaraba, ko da ba karatun addini ba ne, ya halatta, babu komai a cikin haka.